Ina tafe muku ne da wato ƙayataccen wato shiri wadda muka haɗa shi domin wato ba wa amare shawara wajen yin ɗinki da kuma shige da ya kamata su yi a wajen taro na bridal shower ɗinsu. Wadda kamar yadda kuka sani, wato shirin bridal shower ya kasance kowace amarya a yanzu sai ta yi shi kafin a fara ribibin bikinta. A tare da ni kuma akwai wacce ta kasance fitacciya ce kuma ƙwararriya a wannan ɗinki, wato Sa'a Maccido, wacce aka fi sani da Larob by Sa'a Maccido. Za mu tattauna ne wato akan batun yadda amarya ya kamata ta wato yi shige a wato biki na bridal shower nata. To, Larob by Sa'a Maccido, assalamu alaikum, ko kuma in ce Sa'a Maccido, wanne kika fi so?
Kowanne duka.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, kamar yadda na faɗa a cikin shirin namu, yadda kin ga daga yanayin shigen ki ma an san wato fitacciya ce ke kuma ƙwararriya a ɗinki. Da farko dai za mu fara magana akan shi wannan wato kwalliya na bridal shower da amare suke yi. Ko za ki iya yin ɗan takaitaccen bayani akan yanayin yadda amaryar ya kamata ta yi tunanin yadda za ta fara shirin wannan kwalliya na bridal shower ɗin nata?
To, ba dai wani abu ne mai yawa ba. Dama in za ka yi aure za ka ɗan saboda ƙawayenka mata. Idan ba ka son maza su shigo, to farko dai abin da za ka kula da is kayan da za ka sa wanda za ta maka kwalliya. Su irin ƙananan accessories dai da za ka sassa da su, ko ɗan gyale ko crown ɗin nan dai da ake sassawa, da kuma kayan da abokananka za su sa ko kalan da za su sa. Wa'innan su ne abubuwan da za ka focusing on.
Za ka fara. To, kamar yanzu yadda ya kike tunanin ya kamata as yadda aka san amarya irin musulmai, kisan yawanci yanzu musamman ma a yanar gizo kina wani shige da bai kamata ba kika saka, wa'inda ma ba su da hurumi a kanki za su zo su suna miki magana suna wacce abu yawwa. To, wani irin yadda kike kallo shige ya kamata amarya ta yi yadda za ta fito ta yi kyau kuma kayanta ma su fito irin su nuna irin jama'a su kalla su san ta saka kaya mai kyau kuma abinta yayi kyau ya zama ƙayatacce?
Farko dai to, in dai kana son ka yi kyau kuma kana so ka rufe jikinka, kamar yanzu mu koma da kamar ɗaura ɗankwali. Kin ga mutane ba sa son rufe kai yanzu ba. A lokaci wasu mata kiga sun ɗaura ɗankwalinsu da kyau da kwalliyansu, sai kiga sun ɗaura crown ɗin a sama. So kin ga duk kai abu ɗaya da wanda ya buɗe da dai kawai kai gashin ka rufe yake.
Da wanda Ta rufe shi.
Sai riga kawai za ka nemi dai, ko in ma net ne kake so ka sa a hannu, in ma kalan skin net ne dai kake so ka sa a hannu dai, duka dai shi ma dai zai yi kyau. Ba sai ka buɗe ba, sai kuma maybe ka yi riga irin buɗaɗɗa kamar nawa haka ka ɗan sa saboda kar ta nuna siffofin jikinka, shine dai.